Wal mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja. Littafi ne da yake jero mana dausayin ƙauna ko shakuwa da soyayya a cikin kawo mana laduban mai gida da haƙoƙin mai gida akan matarsa. Irin laduban da ya kamata mace ta rinka gabatar da su dangane da mai gidanta da kuma irin haƙoƙin da ya wajabta a kanta na mai gidanta, shine abin da wannan littafi ya kunsa. Yanzu muna fasali na 10 ne ko? Muna fasali na 10 ne da ya ce akwai mabahasai akalla guda huɗu. Shine mabahasi na 10 yana magana ne akan al-ghairatu wa adabuha, wato kishi da kuma ladabanta. Yace akwai mabahasi akalla guda huɗu a cikinta. A jiya ma mun yi mabahasi biyu ko? Yau za mu tashi mabahasi na nawa? Mabahasi na uku da na huɗu kenan. Al-mabahasu thalithu, malam ya ce mabahasi na uku, al-ghairatu, kishi, allati tuqi fi su'i zanni, wacce take jefa mutum cikin mummunan zato. To ita za mu yi bayani akai malam. Al-ghairatin, kishin da za ta iya jefa mace cikin mummunan zato. Min al-ghairati, malam ya ce yana daga kishi ma yakuna mazamuman, wanda yake mazamuman abin aibatawa ne a shari'a. Jiya ya miki bayani ko ya muku bayani, ya mana bayanin al-ghairatul mahmuda, kishin da ake so. Al-ghairatul mahmuda, kishin da ake so. To kuma yanzu yake gaya mana daga cikin kishi akwai wanda ba a so. Akwai amma yakunu mazmuman, wanda ba a san sa. Wanne ne kishin da ba a so? Shine idza hamalatil mar'atu ala idza hamalatil mar'a ko idza hammalatil mar'a, idan kishin ya ɗauke ta ala tajassusi, akan ta ringa bincike wajen mai gidanta, au isa'ati zanni, ko idan kishin da ya jata za ta rinka wa mai gidanta isa'ati zanni bi zawjiha, mummunan zato ga mai gidanta, bi gairi bayyinatin, ba tare da wata hujja ba. An gane abu kaza mai gidana yake yi kuma ba hujja, kawai ta rinka zarginsa, ita bata ga wani dalili kwakwara ba da za ta ce yayi kaza, kawai zarginsa nake yi, wata yarinya yake zuwa yake lalata da ita, wa iyazu billahi, zarginsa nake yi, kullum sai sun yi chatin da wata, ya zauna yana dan rubuce rubuce a wayarsa, bata san wa yake wa rubutu ba, kawai ya ta rinka zarginsa, ita kawai wata yarinya take yi. Da ya ajiye wayarsa, dan yanzu babban bala'i kenan, da ya ajiye wayarsa ta ɗauka furfurfurfur, sai ta gano securitinsa, tana tattabawa, tana dudduba, ta ga ta shiga ina yake yin ainihin chatin, suwa yake wa da menene. Wannan bala'i ne, wannan kishin kishi ne da ba a so, zai jawo mata bala'i. Domin labarin da na baku ajiya shi ya jawo waccan matar da aka sake ta. Yana ajiye wayarsa ta ɗauka, ta ga tana duba, ta ga wannan yarinyar da yake buga waya wacce zai aura, ta buga mata, ta zazzage ta cin mutunci na ƙarshe ƙarshe, shi kuma akan hakan ya sake ta. Yanzu ma aure na gaya muku ya ƙare, kuma waccan zai aura sati mai zuwa ma za kula musu aure, da gaggawa ma za ya aura. Me ya ja? To shine wanda ba a so. Qala Allah ta'ala, Allah ne ya ce haramun ne, ga hujja. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani ga Allah, shikenan maza da mata duk, ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, ku kiyayi mafi yawan zato, domin inna ba'd adh-dhanni, haƙiƙa wani ɓangare na zato, ismun zunubi ne. Sai ya ce wala tajassasu, kar ku rinka bin diddigi, shine tajassusi. At-tajassusu shine bin diddigi, a rinka bibiyar mutum dan a gano me yake yi, wannan haramun ne mala. Hadhihi al-ayatu, malam ya ce wannan aya tanaha, tana yin hani ne an su izanni, akan mummunan zato, wa tajassusi, da tajassusi. Shi kansa mai gidan, tunda an ce ayyuhal ladzina amanu, haramun ne rinka bin diddigin matarsa, ta ajiyewa ya ɗauka da wa take kira, ya rinka mata mummunan zato ba hujja, ba wani bayyananne, kawai ya rinka zaton ko barin bincika tana waya da wasu, wataƙila ko tana da waya ya gani. Wannan haramun ne. Shi a karan kansa mijin ma ya ce zai yi matarsa haramun ne, ita ma ta ce za ta yi mai gidanta haramun ne. Fal mu'minatu, malam ya ce mu'mina ta hafazu qalbaha, duk mu'minar mace za ta yi ƙoƙarin kiyaye zuciyarta min alwasawasi, daga sa kawa kanta damuwa, shine waswasi. Fala tattahimu zawjaha, duk mace mumina ba ta tuhumar mijinta Bi gairu hujjatin, ba hujja ba. In hujja ta bayyana ne wannan sai ta tuhume shi, kuma wannan ba tuhuma bace, ga hujja. An gane ko? Ta gan shi ko da wata mace suna zaune suna hira, wacce kuma lallai ba yar uwarsa bace ba, ba aurarta zai ba. To kaga wannan hujja ce kakkarfa, amma ba hujja, ba hujja haka kawai. Wala taj'al al-ghayrata, kar ta zama kishi sababan, ya zama sababi ne li kharabi baitiha, na rugurguza gidanta, wa fasadi ishrataha, da lalacewar zamantakewarta ga mijinta. Kada ta yadda, an gane, kishi ya ja mata wannan bala'in. Ta gaya muku yanzu mutum ne kawai ya fito a maƙotansu yana gaisawa da wata baiwa Allah, mace ce a maƙociyarsu, bazawara ce, yake gaisawa da ita. To dan Allah yana gaisa da yake ce aurenta zai, to ma aurenta zai bai cancanta ba. Ya zo ya aure ta kusa da shi ba ya fi aure ta nesa ba ma. Akan haka yana dawowa gida ta ɗau taɓarya fa ta ruguje makafa, ta ɓaɓɓalla makafa. Akan haka ne ba ya ce tan sa kai da kyar. Wannan na ga labarin nan a gabana, a gaban mu akai wannan abin ma. Wannan ba daidai ba ne, wannan mummunan zato ne. To kurin da ya gaisa da ita kawai sai ta leko ita kuma sai ta ga suna gaisawa. Ha, to kurin yana gaisa da ita sai aka nuna miki auren ta ma zai kuma makociyar su. Wannan ba daidai ba ne. Duk irin yana ga cikin abin da yake sabbaba masifu da bala'i. Eh, to ina ganin me ya tsaya nan, saboda na ga yana da ɗan tsayi shi ainihin almabasin rabi ɗin shine algairatul mufrada, an gane, sababu shaqaqi. Eh, kishi mai zurfi, an gane, wanda babu wani dalili, ba wancan abin yaban ba, to yana sabbaba rigima, yana sabbaba rabuwa. Wannan na ga ya ɗan faɗaɗa shi, in Allah yadda sati mai zuwa sai ya zama darasi ne na rana guda muka ɗauka sai mu ƙarasa shi. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta yanzu din. Mun ji dai cewa kishi mummuna wanda ba a so shine irin kishin da zai ja mace ta rinƙa wa mai gidanta mummunan zato, ta rinƙa bin diddiginsa. Irin wannan bin diddigi da yi man mummunan zato kishi ne mummuna kuma haramun ne, ba a so. Shi ma irin wannan kishin a ce shi zai yanka kwarzabar matarsa, ya sa ido wayarta, ya riga ina kike, na ga kin daɗe, yau mun ƙarfe nawa muka yi zaki dawo. Hai, wannan ba daidai ba ne, shi ma yana haifar da wannan rabuwar. An gane da kyau ko? Ta tafi yana biye da ita, ya leƙa, ai ƙarfe nawa muka yi zaki dawo, to ina ta je? Wannan ma yana haifar da bala'i, yana taimakawa mutum shi ma ya sa wasu wasi a ransa. Da ta zo wayarki ba nan gani, duk da ya halatta shi miji an ce ya halatta ya ɗau wayar ke duba, amma ke haramun ne ki ɗau wayarsa ki duba, saboda kina ƙarƙashin sa ne. Shine ka'ida, dole ne ya duba wayarki. An gane, shi ya sai miki wayar, kuma ba shi ya sai miki ba, wajibi ne, amma haramun ne ke ki duba. Shi ko an ce ya halatta, amma shi ma in zai ce zai rinka yi ne dan irin wannan bin diddigin, shi ma haramun ne. An gane da kyau ko? In dai dan irin wannan mummunan zaton ne da zai sa miki yana bin diddigi, shi ma yana haifar da rigima. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Haramun ne shi ma. To ina ganin za mu iya tsaya a nan, in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu tashi al-mabahasir rabi, al-ghairatul mufrada sababu shaqaqi.